Shugaban ƙasan China ya ce ba gudu ba ja da baya, sai ya yaƙi ƙasan Taiwan, kuma Taiwan yanki ne na China, don haka za su ƙwato shi daga America. Bayan Donald Trump ya yi masa gargaɗi, ya ce idan ya kuskura ya yaƙi Taiwan, ya ƙwace Taiwan, to su kuma za su bombing ɗin Beijing, wato babban birnin China. Wannan ya samo asali ne saboda ƙasan America sun tura sansanin sojansu a Taiwan, suna ƙoƙarin tura sansanin sojansu a Taiwan bayan sun nemi Singapore ta ba su wuri su kawo sansanin sojansu a Singapore. Singapore sun ƙi yarda, sun ce suna mu'amala da China, akwai mutunci tsakaninsu da China, akwai mu'amala ta kasuwanci da girmamawa, sannan kuma su daman daga China suke, don haka ba za su ba wa America sansanin soja ba. So sun nemi Taiwan, Taiwan ta yarda, amma China ta ce to sai ta ƙwace Taiwan. Shi kuma Donald Trump ya yi gargaɗi wa shugaban ƙasan China da kuma China kanta, in ta kuskura ta yi invading ɗin Taiwan, tana ƙoƙarin mallake Taiwan, to shi kuma zai je bombing ɗin Beijing. Wannan ya fusata ƙasan China, suka ce ba a yi wani ƙasa a duniya ba wanda za su musu barazana ko su ba su tsoro su canja ra'ayinsu akan abin da suka yi niyya. Babu wannan ƙasan, kuma ba abin da zai hana su su ƙwace Taiwan daga America. Kuma kwanaki ne kaɗai ya rage, sun ce kwanaki ne ya rage musu kaɗan su farma ƙasan Taiwan, sai sun ƙwace ta daga mulkin America, kamar yadda America suka ƙwace ta, suna so su kawo sansanin soja. Ta ya fi sabilillahi, in ba neman faɗa ba, ta yaya za a ce ka ɗauko sojanka ka zo har bakin bodan ƙasan China ka ce wai ka kawo sojojinka? Yanzu fi sabilillahi, kamar wani ƙasa ne kusa da America, Mexico, sai sojojin China su kawo sojoji su zo su faka, me suke nema? Suna neman faɗa ne, kamar abin da yake faruwa a Rasha ne. Rasha suka ƙi yarda cewa a kawo musu wayannan maƙwabtansu shiga ƙungiyar NATO, suka ƙi yarda, saboda dalili a nan shine idan suka yarda suka bar maƙwabtansu nan, bana son in kira sunan ƙasan saboda YouTube za su cire min bidiyo ɗina. Idan suka yarda suka shiga, wallahi an gama da su. Daman target ɗinsu shine su yaƙi ƙasar Rasha, amma za su zo su ringa amfani ƙasashe, akwai ƙasashe irin su Poland, irin su Georgia da sauran ƙasashe wanda suke maƙwabta, wanda a dama suna ƙarƙashin ƙasan Rasha ne, amma a yanzu America a hankali a hankali suna shigar da su ƙungiyar NATO, ba don komai ba saboda suna so su rage ƙarfin Rasha a duniya. Idan misali ƙasashe na kusa da kai suka kewaye, aka kewaye ka, abokanan gabanka suka kewaye ka, ai an ci ka da yaƙi. To abin da America suke so su yi wa China kenan. Na farko ka ga America suna ƙawanta da ƙasan Japan, suna ƙawanta da Korea ta Kudu, suna ƙawanta da Singapore, suna ƙawanta da wannan ƙasan Taiwan. So abin da America suke so su yi kenan, suna so su ya zamana cewa wayannan ƙasashen da suke maƙwabtaka da su ɗin nan, suna so su kewaye China da ita. To suna so a hankali su ci China da yaƙi. Idan kun iya tunawa, sati 2 ko sati 1 da ya wuce, akwai wani tekun China, Black Sea, wani teku ne wanda wani babban sea ne wanda yake China tana amfani da shi. Na manta sunan China, is it Black Sea or something like that? Sai jirgin ruwa na ƙasan Germany ya zo yana leƙen asiri ƙasan China. China suka bankaɗo shi, suka bombing ɗin shi. So China yanzu sun cire tsoro, yanzu duk wani ƙasan da ta musu ca, su ma za su mata ca. Babu tsoro, babu shakka.